Kotun Jamus za ta fara shari'ar mutane uku da ake zargi da yi wa Rasha leƙen asiri. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU za ta sake laftawa Rasha takunkumai kusan 20 akan yaƙin ta da Ukraine. India ta kama mutane da dama da take zargi da yi wa Pakistan leƙen asiri. Ministocin tsaro da na harkokin wajen ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai EU na shirin gudanar da wani taro na musamman a yau Talata a birnin Brussels da Belgium, don tattauna batun yaƙin Rasha da Ukraine da kuma halin da ake ciki kan rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Haka zalika ministocin za su amince da sanya hannu kan jerin takunkumai 17 da EU za ta lafta wa Rasha kan hada-hadar man fetur ɗinta da jigilarsa ta ruwa saboda mamayar da take ci gaba da yi wa Ukraine. A baya dai EU ta kakaba wa Rasha tarin takunkumai da ƙwace kadarorinta da haramta jami'anta shiga ƙasashenta. A yanzu kuma tana duba yiwuwar dankara wa kamfanonin da ke mu'amala da ita ƙarin takunkumai don kasara su. Ministan harkokin wajen Ukraine Andriy Sybiha da takwaransa na tsaro Rustem Umerov za su halarci taron na yau. Sai sakatare janar na ƙawancen tsaro ta NATO Mark Rutte, inda za su tsara hanyoyin kafa rundunar tsaro da za ta tallafa Ukraine a yakinta da Rasha, sai kuma rikicin Gaza da kuma makomar ƙasar Syria. A Talatar nan ce babbar kotun birnin Munich na nan Jamus za ta fara sauraron shari'ar wasu mutane uku da ake zargi da yi wa Rasha leƙen asiri da kuma yi wa Jamus ɗin maƙarƙashiya a cikin tsarin aikin sojinta da kuma sufurin jiragen ƙasa. Mutanen uku dai suna cikin dakaran da Rasha ta yi amfani da su wajen yaƙar Ukraine a matsayin sojin gona, inda aka kama biyu daga cikinsu a jihar Bavaria bayan wani samame da 'yan sandan Jamus ka kai maɓoyarsu. Ko a makon da ya gabata ma an kama wasu 'yan ƙasar Ukraine uku a nan Jamus da kuma Switzerland da ake zargin cewa Rasha ce ta turo su nan Jamus don ƙulla wani makirci da kutungwila. Taiwan ta buƙaci tattaunawar sulhun ta zaman lafiya da China kasancewar babu ta inda yaƙi ke taɓa zama hanyar cimma nasara, kamar yadda shugabanta Lai Ching-te ya nunar. Yana mai cewa tilas China ta ci gaba da baiwa ƙasarsa kariya ta fannin tsaro. Mr. Lai dai da a Talatan nan ya cika shekara guda a matsayin shugaban Taiwan, ya ce al'ummar ƙasarsa na ƙaunar zaman lafiya kuma su ne ke da 'yancin zaɓar makomarsu ba wai China ba. A don haka zai ci gaba da ƙarfafa tsaron ƙasar, kamar yadda yi wa manema labarai ƙarin bayani a birnin Taipei. Ana ta ɓangaren China wadda ke ikirarin cewa tsibirin Taiwan mallakinta ne, ta kira shugaba Lai Ching-te a matsayin ɗan tawaye kuma ba za ta amince da tayin da ya mata ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Jami'an tsaron ƙasar India sun cafke mutane da dama 'yan ƙasashen waje da suke zargi da yi wa Pakistan leƙen asiri. Biyo bayan sake ɓallewar rikici a tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna da ke zaman doya da manja. Rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta kama mutanen ne bayan samun bayanan sirri a kansu. Rikicin na baya-bayan nan tsakanin India da Pakistan masu makaman ƙare dangi na nukiliya ya yi sanadiyar mutuwar mutane 60 sakamakon harin ta'addancin da ya halaka Indiyawa 26 'yan yawon buɗe ido a yankin Kashmir. To nan kuma mutane uku za a zartawa hukuncin kisa yau Talata a Amurka bayan samun su da aikata laifuka daban-daban. Farawa da Matthew Johnson mai shekaru 49 da za yi wa allurar guba har sai ya mutu a jihar Texas bayan halaka wata mai kula da wani shago mai suna Nancy Harris mai shekaru 76 a shekarar 2012 ta hanyar ƙona ta da wuta a lokacin da ya je fashi da makami shagon. Sai kuma wani mai suna Benjamin Ritchie mai shekaru 45 da za yi wa allurar mutuwa a kurkukun birnin Michigan na jihar Indiana bayan samunsa da laifin kashe ɗan sanda mai suna Bill Tony a shekarar 2000. Mutum na uku da zai fuskanci allurar ta guba ta mutuwa a Amurka amma ranar Alhamis shine Oscar Smith mai shekaru 75 wanda ya kashe matarsa mai suna Judy Smith a shekarar 1989 tare da 'ya'yanta biyu Chad da kuma Jason Barnett ta hanyar harbinsa da bindiga da cika musu wuƙa har sai da suka mutu. Da wannan hukunci na Talatan nan da Alhamis ya nuna cewa mutane 16 suka faɗa hannun hauni a Amurka, 12 ta hanyar allurar guba, biyu ta hanyar harbin bindiga, sai kuma wasu biyun ta hanyar shaƙa musu iskar guba ta nitrogen. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To harkokin na yau nan gaba muna tafi da rahoto kan aikin da gwamnatin Ghana ta fara na kame mabarata 'yan ƙasashen waje don mayar da su gida. Har ma da darasin da matasan Afirka ke ɗauka sakamakon ƙetarawa Turai ko ƙasashen Larabawa don neman rayuwa mai inganci. Ta ma bari mu fara da nan tarayyar Turai. Ministocin harkokin wajen ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai za su amince da wani sabon matakin ƙaƙabawa Rasha takunkumai a yau Talata. A yayin da ƙungiyar ke ci gaba da matsa lamba kan Moscow domin ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ake tsakanin Rasha da Ukraine. Abdurrahman Hassan na ɗauke da rahoto.
Wannan sabon zagaye na takunkumin kare tattalin arziki, wanda shine karo na 17 tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine a watan Fabrairu na shekara ta 2022, ya hada da hana biza da soke kuɗaɗe na wasu manyan jami'an gwamnatin Rasha da suke da su a cikin bankunan Turai. Takunkumin ya kuma hada da haramta fitar da wasu sinadarai da za a iya amfani da su wajen kera makamai, da takunkumin kasuwanci a kan kamfanonin Rasha da dama da ke da hannun jari a Turai. David Lammy, ministan harkokin wajen Birtaniya, ya ce yin hakan zai taka wa Rasha birki wajen kaucewa wasu dokoki da take.
Today we announce in the United Kingdom another tranche of sanctions, the biggest set of sanctions that you can see anywhere in the world against Russia's shadow
A yau muna sanar da wani sashe na takunkumi a Birtaniya mafi girma na takunkumin da za ku iya gani a ko'ina a duniya game da jiragen ruwa na Rasha da kuma yunkurin da suke yi na kaucewa dokokin ƙasa da ƙasa.
and against their attempts to circumvent international rules and to continue to fund their war.
Daga cikin jerin takunkumin har da gidajen alfarma na Rasha da aka ƙwace a Cote d'Azur da ke a Faransa da wasu sauran yankuna na Turai domin sayarwa Ukraine da makamai da gudanar da wasu aikace-aikace. Jean-Noel Barrot, ministan harkokin waje na Faransa, ya ce za su yi amfani da kuɗaɗen da suka samu wajen yin wasu aikace-aikace.
Grâce à la mobilisation des revenus tirés des actifs russes gelés, la France va pouvoir, au travers de son entreprise KNDS, assurer la maintenance opérationnelle des Caesar que la France a fournis à l'Ukraine pour résister contre les coups de boutoir de la Russie.
Kudaden na Rasha da muka soke daga bankunan Turai da ke a waje za mu yi amfani da su misali wajen kula da gyaran tankokin yaƙi samfarin Caesar wanda Faransa ta baiwa Ukraine da dai sauran wasu abubuwa na gyaran kayan yaƙi.
Au travers de son entreprise KNDS, assurer la maintenance opérationnelle des canons César que la France a fournis à l'Ukraine pour résister contre les coups de boutoir de la Russie.
Ƙasashen Hungary da Slovakia, waɗanda ake gani su ne mafi yawan mambobin ƙungiyar AU masu goyon bayan Rasha saboda tsananin dogaran da suke da makamashin da take basu, su kansu sun goyi bayan wannan mataki. Wannan takunkumi na 17 na EU a kan Rasha, shugabar hukumar Turai Ursula von der Leyen, kafin ma a tattauna shi, sai da ta je Washington ta tattauna da 'yan majalisar dokoki na jam'iyyar da ke mulki da kuma na adawa, na ganin cewa Amurka ma ta tanadi wani mataki na takunkumin a kan wato ƙasar Rasha. A yau Talata ne ministocin na ƙungiyar tarayyar Turai za su amincewa da sabon kunshin takunkumin a hukumance wanda zai fara aiki nan take.
To a gaida Abdurrahman Hassan. Al'ummar jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya sun fara azumi da addu'o'i don neman agajin mahalicci sakamakon karuwar hararen 'yan ƙungiyar Boko Haram. Kamar yadda gwamnatin jihar ta ba da umarni. Wakilin Alamin Suleiman Muhammad ya aiko mana da wannan rahoto akan wannan batu.
Yanzu haka dai mayaƙan Boko Haram sun kai munanan hare-hare da dama cikin makonni 3 da suka gabata a jihar Borno, inda suka karɓe iko da wasu wurare da ma lalata sansanonin sojoji a yankuna da dama. Bisa wannan ne hukumomi a jihar Borno suka buƙaci mutane su tashi da azumi da yin addu'o'in neman sauƙi daga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ganin matsalolin tsaron na ƙara taɓarɓarewa kullum. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ne ya ayyana buƙatar fara yin azumi da addu'o'in, inda ya buƙaci mutanen jihar da su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen neman taimako daga Allah Subhanahu wa Ta'ala don samun zaman lafiya a jihar da ma yankin Arewa maso gabashin Najeriya.
Jama'a, ina kiran kowa da kowa ya yi ƙoƙari, ina roƙonku a yi azumi don saboda mu samu lafiya a Borno, don saboda ba abin da ya kai lafiya. Abin da yana faruwa kwana na insha Allah zai kare, abin yana neman addu'a mu yi azumi. Kuma ga watan Zulhajji yana zuwa, Farkon Zulhajj zuwa 10 da Zulhajj shi ma ranaku ne wanda akwai lada. Dukkan mu yi azumi, mu roki Allah ya ba mu sauƙi.
Tuni dai al'umma suka amsa wannan kira, inda suka tashi da azumi suna kuma addu'o'i, kamar yadda wasu mazauna birnin Maiduguri suka shaida min.
Gwamnati ta gama iya nata, a koma ga Allah shine mai muhimmanci. Da tun farko abin da aka ɗauko tun da aka ci gaba da neman ɗaukin Ubangijin, to da tuni mun wuce matakin da muke a yau.
Insha Allah Allah zai karɓa wannan addu'a da muka yi din. Ana ta kashe yan uwanmu, ana ta hana mu noma, ana ta hana mu kasuwa, muna guri ɗaya muna shan wannan wahala. Allah ya kuma Allah zai amsa mana.
Su ma mata ba a bar su a baya ba a wannan azumi, saboda a cewar su a baya ma sun ga fa'idarsa, kamar yadda Malama Sahura Usman ta shaida min.
Yawancinmu mun tashi da azumi domin amsa umarnin da shi mai girma gwamna ya bayar na cewa a gabatar da azumi tare da gabatar da addu'o'i domin a sami zaman lafiya da tsaro. To, cikin duk abin da muke muna kyautata tsammani Allah zai amsa mana insha Allahu. Sannan kuma a baya ma mun gwada yin wa'innan azumi da addu'o'i kuma mun ga tasirin su.
Su ma mabiya addinin Kirista sun ɗauki azumi tare da yin addu'o'i a dukkanin wuraren da suke, abin da ke nuna yadda aka samu haɗin kai wajen neman mafita kan wannan matsalar tsaro da take addabar al'umma. Yanzu haka dai dakarun Najeriya na ɗaukar matakai ta hanyar ƙara ƙaimi wajen kai farmaki ga mayaƙan, amma har yanzu ana ci gaba da fuskantar barazanar tsaron. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To daga Najeriya sai makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta sake dawo da aikin wata kotu da ke sa ido kan kashe kuɗaɗen ƙasa da zammar bankaɗo duk wata almundahana dangane da tafiyar da dukiyar ƙasa tsakanin ma'aikatan gwamnati har zuwa fadar shugaban ƙasa. Sai dai tuni wasu ke ganin cewa ko a baya an gabatar da irin wannan tsari ba tare da ganin wani ƙwaƙƙwaran mataki kan waɗanda ake zargi ba. Wakilinmu ne mai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto a kai.
Ita dai wannan kotu da ake kira Cour des Comptes, kotu ce wadda take da cikakken izini na tura ma'aikata domin su gano yadda kowace ma'aikata ke tafiyar da kashe kuɗaɗen ayyukan da take yi domin ƙasa, wanda a ƙarshen shekara kotun ke fitar da sakamako kan ko gwamnati ta bi ka'ida wajen tafiyar da dukiyar ƙasa ko kuma an tafka kurakurai ko almundahana a wurare da dama. To ko menene al'umma za ta iya jira takamaimai na tasiri daga ita wannan kotu? Tambayar kenan da na yi wa Dr. Atto na Maiwa, malamin koyar da dokokin shari'a a jami'ar birnin Tawa.
To, muna kyautata zaton za ta iya zama kashedi ga wa'anda nauyin nemo dukiyar ƙasa da kuma kashe ta ya rataya a wuyansu. Tasiri na biyu da ake tsammanin za ta yi shine tana iya zama dama ga ƙungiyar da aka rataya ma nauyin amso dukiyar ƙasa wadda an kai amfani da ita ba bisa ƙa'ida ba, za ta yi mata aikin da za a ba ta damar ta nemo dukiyar ga hannun masu laifi.
Sai dai wannan kotu da ake kira Cour des Comptes da ke bibiyar dukiyar ƙasa da ake kashewa a cikin ƙasa, kotu ce da ke da babban mahimmanci kamar sauran kotuna idan da magabata za su rinka aiki kai tsaye cikin tsanaki ba tare da nuna sanyin gwiwa ba kan sakamakon da kotun ke fitarwa ba. Wanda a cewar Lurwana Abdulrahman, lauya mai zaman kanshi a jamhuriyar Nijar, abin da ya rage kawai shugaban ƙasa ya baiwa wannan kotu cikakken goyon baya.
Kamar in yayi shari'a ya ba da sakamako, sai muna ganin ba a wakanar da wannan shari'a da kotun sifili da lissahi yake ba da. In mutum kaso ya kamata ya je ya shiga kaso, ya shiga kaso, in biya zai yi ya yi biya, shi ɗaya ne yake raguwa. To kenan abun da ya kamata a kaddama da wannan kotun, shugaban ƙasa shine ya ba shi ƙarfin gwiwar da zai wakanar da sakamakon da yake ba da na saboda 'yan ƙasa su gani a ƙasa.
Tun dai 'yan ƙasa da dama suka yi maraba da dawo da wannan kotu bayan da aka rushe ta. Wanda a cewar Kasim Isa, tsohon malamin makaranta da a baya ya jagoranci haɗaɗɗiyar ƙungiyar malaman makaranta ta Sinan, ya kamata a yi wa wannan kotu gyaran fuska domin kotun ya gudanar da aikansa daidai yadda al'umma ke jiran ganin zahiri.
Muna zaton cikin wannan nazari da ake na ana yi na a ƙara gyara ƙasa, to bai kamata ba a yi zama irin wancan na da. Idan aka kai suka yi bincike, to ya kamata kuma a yi kashe. Yanzu ka dibi ko daga ma 'yan kwangila ka ɗauka, zaka iska mutum ya aikata a shawar da bata da misali, amma kuma sai a komo sai a bashi wata kwangila. To duka wannan ya kamata a ce kotun kolin nan yana nazari bisa duk abin da ke zuwa yana komowa.
Babban abin da ya fi ɗaukan hankalin al'umma a wannan lokaci shine na ganin an aiwatar da gaskiya ta hanyar kare dukiyar ƙasa tare kuma da hukunta waɗanda ake ganin sun aikata ba daidai ba. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To kada ku manta kuna tare da zangon farko ne da shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan Jamus. Madugun 'yan adawa a ƙasar Kamaru Maurice Kamto ya zargi gwamnatin Paul Biya Da neman ƙoƙarin hana shi shiga zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba mai zuwa, bisa dalilin rashin shiga zaɓukan shekarar 2020, lamarin da ya janyo cece kuce a tsakanin 'yan siyasa. Daga Kamarun, wakilin Zakar Sado ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Hana Kamto shiga zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba zai iya tada hankali magoya bayansa. A gefe guda kuma, ƙauracewa zabugan da ya yi na iya maida hannun agogo baya, duk da cewa masanin shari'a ne. Louison Isomba ta ƙungiyar farar hula kuma makusancin jam'iyya mai mulki ya ce:
Pour être candidat à la présidence de la République au Cameroun, il faut être investi par un parti.
A kowace jam'iyya ana zaɓen wanda zai tsaya takarar zaɓe, wanda ya zo daidai da dokar zaɓe. Ƙauracewa zaɓe wannan zaɓin kowa ne, amma kuma babban kuskure ne a siyasance. Ayar doka mai lamba 121 ta kawo haske kan lamarin. Idan kana so ka zama ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa, dole ne jam'iyya ta gabatar da kai. Yanzu idan baka da mutanen da aka zaɓa na kansilolin jihohi ko na 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi, ba za ka iya tsayawa takarar zaɓe ba.
Il faut être investi par un parti politique.
Akwai wasu jam'iyyu da ba su shiga zabukan 2020 ba, ko da kuwa suna da sanatoci da shugaban ƙasa ya naɗa, amma sun gabatar da ɗan takara na zaɓen shugaban ƙasa, in ji Barista Sheikh Ali Assad na jam'iyyar MRC.
L'UPC n'a pas participé aux élections de 2020.
Jam'iyyar UPC bata shiga zaɓen 2020 ba, amma tana da sanata da shugaban ƙasa ya naɗa. Amma sai aka ce UPC za ta iya gabatar da ɗan takara. MRC kuwa ta ƙauracewa zaɓe, kuma ina farin ciki da hakan.
Boycotté. Et nous sommes fiers de ce boycott-là.
Maurice Kamto dai a shafinsa na Facebook ya gargaɗi mahukuntan Kamaru cewa abin da ya faru a zaɓen 2018 bai zai iya faruwa ba a 2025, saboda durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Wannan batun zaɓe ya ɗauki hankalin galibin 'yan Kamaru, har ma ranar 15 ga watan da muke ciki kotun tsarin mulkin Kamaru ta ɗage zaman shari'a na fursunoni 23 a 'yan jam'iyyar adawa ta MRC da aka tsere su a 2020 bisa laifin yin zanga-zangar lumana, inda suka kalubalanci mulkin shugaban ƙasa Paul Biya. Barista Emmanuel Sim, lauya kuma mataimakin shugaban jam'iyyar MSA, ya yi ƙarin haske kan tsare mutane.
Il y a 2 ans déjà, demandé à notre gouvernement de remettre en liberté ces personnes qui non seulement ont été jugées par un tribunal militaire alors qu'elles étaient des civils, elles sont des civils, mais surtout avaient manifesté simplement, pacifiquement, pour donner leur avis sur la marche du pays.
Yau shekaru 2 kenan da muka tambayi gwamnati da ta sako waɗannan mutane wanda kotun sojoji ta yi musu shari'a, bayan kuwa su fararen hula ne kawai sun yi zanga-zangar lumana domin nuna ɓacin ransu kan yadda ake jagorantar ƙasar. Gwamnatin Kamaru ta ƙi sako mutanen, tana ci gaba da tsare su ba bisa ka'ida ba.
Et donc, ce des chantages des Nations Unies, auquel nous faisons partie, nous le Cameroun, a rendu cet avis qui malheureusement jusqu'à ce jour est resté lettre morte.
Da wannan damar ina gaishe su. Waɗannan mutane da aka yi garkuwa da su, su 36 aka tsare, amma an gabatar da 23. Abin da ya bamu mamaki, me yasa aka gayyaci mutane 23 alhalin su 36 ne a kotun tsarin mulki?
L'État du Cameroun refuse de manière. On appelle ces 23 là et non pas les autres.
Ana dai sa ran za a iya sako su kafin zaɓen shugaban ƙasa. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Kwanaki 5 bayan da hukumar kula da shige da fice ta ƙasar Ghana ta fara aikin kwashe 'yan ƙasashen waje da ke bara akan titunan birnin Accra, da dama daga cikinsu waɗanda suka kauce wannan yunkuri sun sake bayyana tare da bayyana wasu matsaloli da suka fuskanta. Ga dai rahoton da wakilin Ramatu Abubakar Jawundo ta aiko mana kan lamarin.
Da sanyin safiya a wurare daban-daban a cikin birnin Accra, ciki har da unguwannin Obetsebi Lamptey, wani yanayi da ba a saba gani ba ya bayyana. A daidai lokacin da aka saba cin karo da cunkoson ababen hawa da masu sayar da sayarwa kan tituna, 'yanci rani da suka mayar da bara aikinsu, galibi 'yan Nijar da sauran 'yan Afirka ta Yamma waɗanda da ƙyar suka tsira daga aikin shige da fice na ranar Juma'a, sun sake bayyana. Yanzu hankalinsu ba ta kaucewa ba ne, sai dai yadda za su haɗe da 'yan uwayensu. Wasu sun yi kuka a fili yayin da suke bincika wuraren haɗuwarsu da suka saba. Yanzu ko babu kowa, wasu baƙi daban ne suka mamaye wurin.
Na yi bulaguro kuma yau na iso na tarra duka babu ɗin. Na je ban samu kayan ba, kuma na dawo gada na tarra har sun hayo lori sun tai sun bar ni.
Jama'a da dama suna da tofi ga ire-iren hatsari, musamman a ɓangaren tsaro da ke tattare ga wannan lamarin. Ga dai Professor Vincent Ajali Mensah, masani a harkar tsaro da bayani.
So the challenges that these people pose to Ghanaian society are in two.
Ƙalubale da waɗannan yara ke yi wa 'yan Ghana sun kasu kashi biyu. Yaran na fuskantar cutarwa Kuma manyan na aiwatar da abubuwa da yawa kamar fashi da makami, damfarar kuɗaɗen wayar hannu, halasta kuɗaɗe da kuma fargabar ta'addanci a cikin al'umman Ghana saboda kasancewarsu ba su da takardun shaida.
Number
Jami'an tsaro na da babban ƙalubale wajen tafiyar da su.
The security services have huge challenges managing this.
Duk da cewar hukumar shige da fice ta Ghana ta dagula lissafin wasu 'yan ƙasashen waje da ke bara bisa titunan ƙasar, a ganin wasu masu ruwa da tsaki wannan aikin ba zai ɗore ba. Shi dai mai magana da yawun ma'aikatar shige da fice na ƙasa baki ɗaya, Michael Amoako-Attah, ya mayar da martani kamar haka.
From intel gathered over a period of time,
Daga majiyanmu mun samu labarin cewar akwai wasu ƙungiyoyi masu aikata wannan da ke zuwa yankin Sahel su shigo da waɗannan yara domin yin bara, alhalin ya kamata a ce suna makaranta. Muna tattaunawa da ofishin jakadanci musamman na Nijar domin wayar da kan iyayen waɗannan yara da ke gida don sanin illolin da ke tattare da wannan aikin. Za a ci gaba da yin wannan atisayen har zuwa sauran sassan ƙasar nan har sai mun fataki waɗannan mabaratan akan titunanmu.
until we are able to rid off these foreign beggars on our streets.
Bayan aiwatar da doka, abin da ya saura shine waɗanda suka kaucin za su daina bara kana su samar wa kansu wata sana'a daban. Rahamatu Abubakar Mahmud Jawando, DW Hausa, Accra, Ghana.
A ƙasashen Afirka da ke kudu da hamada Sahara, dabban matasa na gujewa talauci da tashe-tashen hankula domin zuwa Turai ko ƙasashen Larabawa da nufin samun ingantaccen rayuwa. Sai dai a ƙarshe wasu suka rasa rayukansu. A cikin wannan rahoto wakilinmu da ke Kano Nasir Salisu Zango ya jiyo mana darussan iri daban-daban da waɗannan matasa suka koya daga irin wannan kasada ta tafiya cirani.
A lokuta da dama irin waɗannan matasa kan rabu da kadarorinsu domin shiga Turan bayan an musu daɗin bakin cewa akwai tarin arziki da kaje shi kenan ka gama arziki. Bala Tajib matashi ne da yanzu haka ke zaune a ƙasar Libya. Ya bayyana cewa daɗin bakin da aka yi musu kafin su je ya zame musu tamkar kawalwalniya, la'akari da yadda suka ga yanayin ba kamar yadda aka shaida musu ba. Ya kuma bayyana cewa haƙiƙa ya ga darasin rayuwa.
Za a iya zuwa surƙuƙin jeji cikin duwatsu ko ƙarƙashin wani rami a je a ajiye ka, wanda in an ta zo da tsautsayi sojoji suka kuskuren ganin ku, wallahi wuta za su buɗe muku, kowa ya mutu. Wanda Allah ya ƙetarar ya ƙetarar, wanda ya kai ya kai kawai. Wallahi gara kai zaman ka a gida. Wanda kuma kaddara ta fito da shi to kawai yayi haƙuri ya ta addu'a Allah ya fidda shi lafiya ya komo cikin iyalansa lafiya. Ko da aikin kake yi na shahariya wata wata kenan, wallahi kana iya zuwa ka yi aiki ma a gurin wani mai gidan naka, watan ma ya yi biyan ka ya cinye ba zai biya ba. To ga kuma gari in ba ka da wani katabus kana bacci da daddare ma a shigo gidanku kame, sai dai kowa ya gudu, wani ya karye, wani ma ya rasa ransa a gurin kaman nawa aka yi.
Ita ma Rukayya Ibrahim matashiya ce da aka yi wa daɗin baki ta karɓo kuɗin matasa da sunan za a kai su Libya, daga can su tsallaka tsibirin Lampedusa, daga nan a shige Turai. Ta ce ta tattara kuɗaɗen matasa ta bayar, amma kuma babu amo babu labari, don haka nema ake neman ta da 'yan sanda.
Yanzu haka kullum sai 'yan sanda sun kira ni, wallahi yanzu haka jini na yelo, a kwance nake ban da lafiya. Amma ko a jiya sai da wani ya sa 'yan sanda suka kira ni akan wai in bashi kuɗinsa. A haka a haka ma na bashi 150,000. Yanzu haka akwai kes da wani yaro ya kai ni, wallahi ta aka yi a kulle ni. Sai da na aje naira 200,000 sannan aka bar na taho. Yanzu wata ya cika kuma suka ce sai na ba da kuɗi, ni kuma na gaya musu cewa kuɗin da na ranta ma wancan na bayar ban biya masu kuɗin kuɗin su ba. To wace irin masifa mutumin ne yake son ya sa mu a ciki?
Abubakar Ibrahim jagoran talakawa magidanci ne da ke fashin baki kan lamuran yau da kullum, ya yi nasiha ga irin waɗannan matasa da ke yin hangen dala ba shiga birni ba.
Shi arziki duk inda kake Allah zai baka. Wannan bayanan da ake yi duka ƙasashen nan da suke Afirka, wallahi azimu ba inda ya fi Najeriya tsari ne kawai ba mu da shi. Sai ka je gurin zaka ga haka. Ai mu mun zaga duniya mun gani. Duk inda zaka je ma wahala ce dama a gurin, amma sai kai zaton cewa in ka je arziki ne, sai dai ka shiga kwasar kashi. Shine ƙarancin abin da zaka yi ka samu abin da zaka ci a bakinka. Saboda haka mutane.